A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Nasiru Isa S. Gobir, ɗa ga marigayi Sarkin Gobir Sabon Birni. Ina son in yi amfani da wannan dama in yi godiya a madadin ni da iyalan gidanmu da familin mu gaba ɗaya game da irin ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi muna. Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Mu mun san sun taimake mu kuma mun ji daɗi, dan tun da abun ga ya faru, ni da kaina na tashi na je inda deputy gwamna, na gaya mai ga abun da ka faruwa, ya ce min ya sani, ya sani kuma ya ji labari. In ce to ranka ya daɗe, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ya ce min ba matsala, ni ko zan yi kaza, zan yi kaza. In ce babu matsala. Kamar iri na a ce yaro da ni, a ce ina iya kiran deputy gwamna ya ɗauki wayata ya saurare ni, kai ka san an damu da kai, kuma kai ka san duk abin da za a yi iyaka ta ke. Duk ɗumumuwan da ake yi, matsalar da mu muka samu tun farko, tun da an ka ɗauki sarki har bisa ga lokacin da abun ya zo ƙarshe, kullum magana guda ta ake, biliyan 1. Da kyar da kyar an ka dawo naira miliyan 500. Don girman Allah, ina hankali ka ɗauka wanga ciniki? Wallahi radda muka kai ƙarshe aka ce mu kawo 60 miliyan, wallahi ba mu yi 24 hours ba. Mai girma deputy gwamna ce na so ku anshi kuɗin ku ce to na yi. To wanda ya ma haka, kana da iri ne mina na za ka yi wanda ya wuce wanga? Ko da mun kawo da ciniki daban da naira 10 ba mu da ita, saboda kullum abun da aka kashe mana ƙwarin gwiwa, balle har mu yi wani abu, naira duk kuɗin da suke faɗi hankali bai ɗauka. Kuma mun san wallahi ba mu da su, ba mu da maitar su. Kuma mun san ma ga tsarin ma a ce bandit ba mu taɓa jin waɗanga kuɗi an faɗe su ba. Mu mun san abin da a yi ciniki kwana 1, 2, kwana 3 a yi, amma sarki ya cika sati 3 zuwa 4, kullum magana guda ta muke, kullum biliyan 1, miliyan 500, miliyan 500, mun ƙara magana miliyan 500. To ina hankali ka ɗauka? Garar da Allah ya gwada mana an kai ƙarshe, an ka ce ga kuɗin, aka ba mu su, muka je muka kai, kuma Allah ya ƙaddara sarki lokaci ya yi, amma muka ceto ƙaninmu. Kuma wallahi mun ji daɗi, saboda yau gashi dalilin kuɗin da aka ba mu gashi yana raye. To mina na rage? Mu dai mun san sarki lokaci ne ya yi, kuma ita mutuwa tana kan kowa, kuma ba mutuwar ba ce ake tsoro, don kowa ya san sai ya mutu. Abin da an matsalar me ya ƙarshen ka, ko me za ka je ka tarar? To muna da yaƙinin insha Allah sarki ya kyakkyawan ƙarshe, insha Allah sarki ya yi shahada. Dan irin yadda jama'a suka yi mai addu'a, alhamdulillah. Duk da dai ba alfahari da mutuwa, amma muna alfahari da ita, saboda mun san yadda mahaifinmu ya ƙare. Kuma duk waɗanda ke ta ɗin a social media an yi kaza, ba san mina na ba. Sannan duk wanda ya san me a harkar bandit, ko duk inda aka ce gwamnati za ta taimaka ta muku abu, ba a bai yiwuwa a ce kai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To wa za ka faɗa ma? Kowa ya san harkar bandit, komi da za ka yi sirri ne, kuma komi na buƙatar sirri. Wallahi mu an taimake mu, kuma wallahi mun gode. Duk abin da muka yi wallahi tare da deputy gwamna mun kai shi. Wallahi kuma duk takun da an kai sai mun ce mu mai gida an yi kaza, ya ce wani ba matsala, ko komi an kai mu ce ga abin da an kai, sai ya ce to ni ma na yi kaza. Don haka mina na muka abin. Wallahi mun gode, wallahi duk abin da muka buƙata an yi mana. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah shi biya ku ko jama'a da kuka taimake mu da addu'a. Wallahi mun gode, mun gode, mun gode. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Babu abin da za a gaya mu yanzu sai dai godiya. Kuma mu yanzu ba mu buƙatar komai wanda ta wuce yau mu taimaka masa da addu'a. Komai ba mu buƙata. Duk wani ɗumi da ake yi social media wanda ya ce kaza, mu ba mu buƙata ce. Mu yanzu ba siyasa ba ne gaban mu, mu ba mu buƙatar ma siyasa ce. Mu ba mu son wani ya amfani da mu ya siyasa. Mu ko kai mu da siyasa. Mu dai mun san mun biɗi taimako kuma an yi mana, kuma mun gode. Kuma ko babu komi mu dai yau ga Kabiru raye. Babu komi, kuma mun san sarki lokaci na yi. Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Wassalam.